Yankuna da dama sun yi fice da ƙaurin suna kan ɓadda sawun kuɗaɗen haramun. Amma ƙungiyar Transparency na yi wa Jamus kallon ƙasar da ake samun sauƙin halasta kuɗaɗen. Fiye da dalar Amurka tiriliyan 6 ne masu yaƙi da halasta kuɗin haramun suka ce ke silalewa a kowace shekara. Kuma a ƙiyasi, a Jamus kaɗai ana ɓatar da sawun ɗaruruwan miliyoyi na dalar Amurka. Wani rahoton ƙwararru na masu yaƙi da halasta kuɗin haramun irin su Financial Action Task Force da Global Standard Group sun ce duk da ƙoƙarin da Jamus ke yi domin yaƙar wannan ɗabi'ar, har yanzu akwai sauran rina a kaba.
And that means poor enforcement. It means poor supervision. It means suspicious reports from banks not being looked at.
Cibiyoyi akalla 300 a matakin tarayya da jihohi sun shafe dogon lokaci suna sa ido kan wannan badakala. Ɗimbin arzikin Jamus na tafiya ne akan kuɗi muraran. Ana hada-hadar rubu'in kuɗi na ƙasar ta Jamus kai tsaye a hannu da hannu, lamarin da ke sa cibiyoyi ba sa iya tantance tushensu.
So that's what it's doing well, and that's not to be underestimated because it's not that easy to stay on top of those risks. What they're doing not so well, again, it comes back to having too many agencies, and that means you've got a double whammy of lots of authorities not speaking to each other, and they don't have the people and the skills and the technology to do the job.
Ministan kuɗin Jamus Christian Lindner na son kafa wata sabuwar hukuma mai ƙarfin iko. Irin wannan tsarin na da kyau matuƙa a cewar cibiyoyin da ke bibiyar lamarin da idon basira, amma sai dai ana ganin muhimman ma'aikata ƙwararru da ƙarfafa amfani da dokoki ka iya taimakawa wajen kawar da wannan haɗarin.